بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi karatun tajwidi da inganta karatun Alkur'ani mai girma, a yau shine darasinmu na shida, kuma mun yi maganganu da dama akan abin da ya shafi at-tajwidu lugatan, na mun yi magana akan at-tajwidu istilahan, na mun karkare maganganu da waɗannan, wanda ba tare da dogon jawabi ba za mu shiga bayani akan al-isti'aza. In an ce al-isti'aza, wato shine faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wanda yau za mu yi magana akan hukumu al-isti'aza, waton hukuncin ita wannan isti'aza da kuma abin da ke ɗamfare da ita gaba ɗaya, wanda al-isti'aza a lugar Larabci wato masdari ne na isti'az, bi ma'ana wato shine talabul audi wal luju'i wal imtina wal i'tisam, wato shine a lugha na Larabci idan an ce al-isti'aza. Malamai suna maganan idan fi'ili ya zo aka masa ƙarin sinun da ta'un, kamar irin su wa idistasqa Musa, akwai abubuwan da suke zuwa da shi in sun zo da wannan siyaki. Wannan ma siga na isti'aza ta zo da irin wannan siyaki ne. Shine talabul audi wal luju'i wal imtina wal i'tisam, duka mutum yana neman wannan a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan istilahi a wajen malamin tajwidi, an ce istilah shine abin da su malamin tajwidi suka fahimta da shi, shine me? Shine lafzun yahsulu bihi at-ta'awudh billahi min ash-shaytan, wani lafazi ne da shi mutum yake neman tsari daga wurin Allah. Ita kalmar isti'aza tashtamilu ala shay'aini ithnaini, su ne mai akwai al-isti'azatu bi, akwai al-isti'azatu min, wato akwai bi, akwai min. Indama taqulu a'udhu billahi, a'udhu billahi, kaga wannan al-isti'azatu bi. Wa indama qulta min ash-shaytanir rajim, kenan an samu abu guda biyu, an samu bi, an samu min. Kenan za mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mutum ya kula sosai a siganta idan mun zo za mu yi bayani. Sannan ita tana da sifa al-mukhtara ko sigatuha al-mukhtara, tana da siffa wanda malamai suka fi zaɓa, ko mu ce sigatuha al-mukhtara inda ulama'i tajwid, inda a wajen qurra. Sigogi suna da yawa, amma sigan da malamai suka fi zaɓa shine lafazin da ya zo a cikin Alƙur'ani, lafazin da ya zo a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Nahl: fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Ma'ana fa idza qara'ta alqur'ana, idza aradta an taqra alqur'ana, ya lokacin da zaka karanta Alqur'ani din, fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Kamar ya ayyuhal ladina amanu Idza qumtum ila as-salah, idza aradtum al-qiyama ila as-salah. Ba yana nufin in mutum ya gama karatun sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. To wannan ita ce sigatuha al-mukhtara, amma wa yajuzu ziyada wa yajuzu an-naqas. Ya halatta ayi ƙari, ya halatta ayi ragi, amma da sharadi bima sabata, bima sabata, da abunda ya tabbata. Idan jaza az-ziyada wa jaza an-naqas bima sabata, da abun da ya tabbata. Abinda ake nufi a wannan, ko Imamu Shatibi idan mun duba a cikin littafinsa Shatibiya ya yi magana ce: idza ma aratta ad-dahra takra'u fasta'id jiharan min ash-shaytani billahi musjala ala ma ata fi an-nahli yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahila. To shi a can yayi maganan wa in tazid, yayi maganan ziyada, amma malamai rai sun yi bayani hada an-naqas. Idan wa yajuzu ziyada wa yajuzu an-naqas. Kenan menene al-aslu al-mukhtara? Shine siganta haka: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan sigatuha al-mukhtara kenan. A siga al-mukhtara kada mutum yayi haka, kuma kada ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan yi haka kuskure ne. Kada kuma ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan ba baya halatta. Kuma kada ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Domin ya ce a'udhu billahi, kada ya ce a'udhu billahi, ya zama ka annahu talaffaza bi alya badalan min alha. Bada ya ce a'udhu billahi, ce a'udhu billahi, hadha qata. Sannan kada ya ƙari ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hadhihi ziyada nan ma bai halatti wannan ziyadan ba. Kuma ya kula kada ainun ya kunu mufakham, ton ainun kada ya zama mai kawai a'udhu billahi, a u a u a u, alhamza al'ain, kuma babu tashdidi. Kada ce a'udhu billahi. A'a, la tahsabi tajwida maddan mufrita aw madda ma la madda fihi liwan. To wannan ita ne sigatu ha al-mukhtar. To da aka ce wa yajuzu az-ziyada, ya halatta kai kari. Me kari? Sai mutum ya ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Nan ma mutum ya kula kada yawa wannan nunun din dhamma, kada ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shaytani. To ya halatta yayi ziyada a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, kamar yadda kuma zai iya yin ziyada ya ce a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Hadhihi hiya az-ziyada. Ya halatta mutum ya wannan ziyada din, kamar yadda Imam Shatibi ya tabbatar da wannan. Idan kai ƙari li rabbika tanzihan falastu mujahila. Wa yajuzu an naqas, ya halatta kuma mutum ya naqas, ya rage, ya ce me? A'udhu billah, in ji wasu malamai, ko ya ce a'udhu billahi minash shaitan. Kenan an samu annaqsu akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda wancan an samu az-ziyada. Innama hunaka khilafun bainal ulama. Ganin lokacin yayi, insha Allah za mu yi matsaya a nan.
Karatunmu na gaba za mu yi magana akan sigatuha al-mukhtara, sai mu dora gaba. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.